Ku diba nan, misiluka na ka tashi a Benin. Missile ne aka halba jirage na Najeriya da Faransa. Sojawan nan har zaman gurfi suna yaƙi, suna nan suna hoda. Ku kalla ku gani. Duk wanda ya ce muku wai coup d'État ta yi échoué, har yau dai ba ta yi échoué ba. Ba ta za ta échoué après, amma yanzu dai har yau. Yanzu dai suna arke da
Du jamais vu, hein, un missile lancé. Un missile lancé. Regardez bien, regardez bien. C'est la terre ici. C'est la terre ici. Donc ils ont lancé un missile. Vraiment, hein, on ne sait pas là où ça va s'atterrir. Regardez ce qui se passe.
Assalamu alaikum. Wanga wuri da ku gani nan, nan force na CEDEAO ne, sojawa na CEDEAO, Najeriya, kowa da kowa sun ka zo. Kun san Benin dan halce ne, kamar sai na arewa da Hausa take da sai, amma gabas da yamma ɗan ƙasa ne, ƙaramin ƙasa ne, ba ta da nisa da Lagos. Waɗanda soja da gani sojawan CEDEAO ne. Immédiatement Macron ya sa sun kai intervenir jiya. Après-midi, sojawa na Najeriya, jiragen Najeriya sun yi ta frappe a Cotonou. Sun ka ce muku suna ka contrôle kin Benin, mulki na ga hannunsu, karya ta suke muku, manipulation ce, ba su riƙe da komi. Jiya da dare ma an kwan ana ba ta kashi tsakanin sojawa waɗanda ka son su sojo wancan soji da waɗanda sun kai kudeta. Kuma akwai milice français wanda an ce jirgi guda na France da ya taso da Lagos zuwa Cotonou. Najeriya jirgi biyu. Najeriya da kanta ta yi confirmé, sun ce da gaske ne. Najeriya da kansu sun ce da gaske ne, lalle su yi ma Benin, su yi ma Cotonou bugawa biyu da jirage. Kuma wai ba peuple ne za su yi protéger ba, za su yi protéger kin Talon. Talon kin ga nasu na Macron, kun san duk abin da Macron suke so shi na shi ke mushi. In ya hwadi, Benin ta hita hannuwansu. Kun ga zuwansu. Donc voilà pourquoi duk abin da za a yi, duk yaƙin da za a yi Benin, su yi échouer kin waga coup d'État za su yi shi. Amma kuma soja wannan su kuma ba su yi kwana ba, suna halki. Duk abin da ake son a yi musu suna halki, kuma soja wannan ba su ɗaya ne ba. Suna da goyon baya su ma ina gani. Amma duk wanda ya ce muku ta yi échoué ta kare, wai Talon na zamne yanzu ya doki fonction kin shi, karya ta shike muku. Duk wanda ya ce muku haka nan karya ne. Har zaman ga da kuke, babu wanda zai ba ku labarin Benin correctement ga abin da ake ciki. Har zaman ga da kuke yau lundi, wanda zai ce muku ga abin da ake ciki directement komi ya kare, karya ne. Tana kasa tana dubu. Sojawa sun yi coup d'État lalle, wasu sojawa na CEDEAO da na Najeriya da na Faransa su yi musu wab. Mai har yau su kuma wadancan ba su ci nasara a kansu ba d'abord. In sun ka ci nasara a kansu, za ku ga Talon da kai ne a talabijin ta Benin. Za ku ga dukkan ministorin shi a talabijin. Za ku gane su a palais suna magana. Mai tant que wanga abu ba a yi shi ba, da ku aza wai da gaske ne, manipulation ne kawai aka yi muku. Ina gaida ku. Wanga image na soja wanga, duk wanda ya aza shi, san da sani ya aza karya. An ka ce manipulation, wanda bai san manipulation me ake ce wai ga Hausa. Ba san abin da ake ce ma manipulation ga Hausa. Montage ne an kai na hotunan ga, babu sojin da an ka kama. Komi na ƙwarai na Benin na cikin hannuwan sojawa. Talon bai da komi har zaman ga da kuke. Faransa tana son ta yi intervenir. Déjà jiya an samu awa 10 ko awa 8 ne an ka ce jirgin Faransa na shawagi akan Cotonou. Shi na ɗaukar renseignement. Dan nan jirgi biyu na Najeriya sun ka zaka na yaki. Wani ya yi bugawa biyu. Mai ba mu sani ba in ya ci nasara ya buga mutane, bai buge su ba, an saba. Mai har zaman ga da kuke, sojawa ne an riƙe da Benin. Talon bai riƙe da komi, intimidation ne da manipulation. Za a so a yi musu irin haraka ga ta yara wajen media, ai Talon ba a kama shi ba, ai Talon kaza kaza. Lalle in dai ta kama ni, ni ban cewa an kama shi, amma hakikan wurin iko, wurin mulki dai, Talon bai riƙe da komi d'abord. Har Béninois da kansu ba za su ba ku labari cikakke. Duk wanda ya ce zai ba ku labari cikakke, karya ce kawai zai muku. Ni magana ga na kawo muku ita ma ita ce kawai a viral, ko ita ce kawai a gaskiya, wadda har zama yau Talon ba shi an riƙe da mulki ba. Sojawan nan suna riƙe da abinsu, tana can tana kasa tana dabo. Faransa ta yi proposé kin 1400 Millions d'euros, 1400 millions, 1400 ga soja wanda sun kai kudeta su bar kudeta, sun ka ce ba su so. Ana can ana négocier, ana can ana ta abubuwa. Mai har zama yau babu wanda ya san abin da ke ciki. Parce que sun ka ce frontière terrestre, frontière aérienne, frontière maritime duka su rufe. Kuma duk abin da soja sun ka ce shine ake yi. Amma ba abin da Talon ya ce ba. Talon ya hito so guda, an gan shi da wani général, wurin da an ka gan shi ba à la présidence an ka gan shi ba. Ba wurin gida ne na an ka gan shi ba. Kuma da ya zo communiqué, tun da shi an riƙe da mulki, su je wurin télévision nationale RTB Benin, shi yi communiqué tun da shi na riƙe da mulki. Da CNSP ta yi coup d'État, ba Télé Sahel ta yi communiqué ba? Su da sun ka yi coup d'État, ba RTB sun ka yi communiqué ba? Da Mali ta yi coup d'État, ba RTM sun ka yi communiqué ba? Da Burkina ta yi coup d'État, ba RTB ta Burkina sun ka yi communiqué ba? To inda ma in dai karya ne, su zo su da kansu inda an kai communiqué nan, su zo ce karya ne, ai ga muna inda an kai communiqué nan, muna riƙe da mulki. Intimidation ne da manipulation na karya. Ina gaida ku, ina gaida kowa da ku. Donc na dawo gare ku, na samu wani empêchement. Coup d'État bel et bien ta yi, kuma ta yi réussi. Mais Faransa ta zo en secours, Nigeria ta tura jiragenta na yaki. Macron ya bata autorisation. In ba ku da labari, akwai inda jiragen Najeriya sun kai frappe, yalla dabino guda uku zuwa soja wanda sun kai coup d'État. Mu muna nan mun yi kwana jiya dare ta yi zahi ne a Cotonou. Har zaman ga da kuke, an ka ce muku Talon ne a président, karya ne. Karya ne. Wai na ga wani montage da an ka yi na soja da sun kai coup d'État, wai an kama su. Duk wanda ya aza wannan hoto, vraiment, ya san da sani ya aza karya. C'est pas réalité. Babu sojin da an ka kama, sojawa da kansu har yau suna riƙe da mulki. Suna riƙe da télévision nationale, suna riƙe da palais présidentiel, suna riƙe da komi. Jiya bidiyon kin da Talon ya hito yayi, sai na san bidiyo, ai an hiddo ta, an gwadi date kinta. Manipulation ne kawai da intimidation. CEDEAO ta ce za ta tura sojawanta en attente. Déjà an kama soji 50 na Najeriya da za su shigo a Benin. 50 jiya da maraice. Ita Najeriya déjà France ya bata, abin ga Macron ya bata feu vert. Sun tura jirage biyu, sun yi bugawa biyu. Yalla sun ci nasara, yalla ba su ci nasara. Mais le problème, mulki na ga sojawa har zaman ga duka yau sahe yau lundi. Mulki na ga sojawa. Duk wanda ya ce muku Talon ne a bisa mulki har yau, karya ne. Ba ta zo daidai na ba har yau. Har yau ba ta zo daidai ba. Za mu ba ku karin bayani waɗanda a gaskiya abin da ake ciki, parce que ni jiya ma ina cikin voyage ne, ba ni samun dama in yi bidiyo ne, ko ba ni da réseau ma balle in yi bidiyo ne. Ina gaida ku. Assalamu alaikum Nigerian, kun tashi lafiya? Ya kuke, ya gari, ya harkoki, ya ɗawainiya? Ya kwana biyu, abokaina, masoyana, makiyana duka, ina gaida kowa da kowa insha Allah. Ku yi sharing, ku yi partager. Jiya dai wasu abubuwa sun haru, ba mu samu damar mu yi bidiyo ne ba akan ban da lokaci. Alhamdulillah, yau dai muna da lokaci akan kudetar da an kai Benin. Kudetar da an kai Benin, manipulation ya yi yawa ciki, wanda mutane sai mutum ya kwantar da hankalin shi zai gane abin da ake ciki. Coup d'État est bel bien ta yi réussi propre, an yi coup d'État. Mais manipulation na Faransa da CEDEAO shi ne suke son su kora sojawa da shi. Bayan jiya an ce ba ta yi réussi ba, ai soja sun kare wani communiqué. Mun ga communiqué kin da Talon ya yi. Talon communiqué kin da yi ba télévision nationale ta Benin ya yi shi ba. Ya yi shi ne cikin wani wuri en cachette. Bayan haka nan, Talon ya yi wata bidiyo inda an ka ce ancien vidéo ce, ba sabuwa ce ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, har yanzu dai ina so muku wani analysis. Wannan nake so in gaya muku cewa kamar wannan bidiyon da kuke gani aka gwado aka ce bidiyo ne na Talon ya zo ya yi déclaration. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan tsohon bidiyo ne aka dawo da shi. Wani manipulation ne na réseaux sociaux. Bidiyon nan tsohon bidiyo ne, ba na yanzu ba ne. Za ni shaida muku cewa Talon yana hannun sojoji. Ba ni iya cewa ba su samo shi saboda za a yi musanya wuta, dole sai an yi musanya wuta.
Wannan shi ka sa sai an yi masanya wuta wannan kurtin, saboda Faransa ta rance sai ta amsa Talon. Kuma gaira labaru zo mana an ce jirgi ya taso daga Najeriya na Faransa ya sabka Benin da sojojin Najeriya ciki, na Faransa ɗaya na Allah alamu, ba mu da wannan masaniya. Amma sai an yi sa wuta, sai an yi masayar wuta. In an yi masayar wuta, suwa su ci na galaba, suwa waɗancan su ci galaba. Amma sai an yi masayar wuta wannan kudu ta Benin. Amma dai zance shi Talon, wai a ce wannan bidiyon da kuka ga yana yawo manipulation ne, ba bidiyo ba ne na yanzu, tsohon bidiyo ne aka dawo da shi, ana so a yi manipulate ɗin mutane. Wannan ku sashi akan ku, réseaux sociaux ne, réseaux sociaux ne. Sai in ka ga abu tsaya ka yi enquête. Tsohon bidiyo ne aka dawo da wannan bidiyo, ba sabo ba ne. Da haka manipulation ba abin da réseaux sociaux su iya ba, babu irin abin da ba iya ba yanzu nan. Da haka ina gaya muku, Talon a halin yanzu yana hannun wa'ancan sojoji da suka yi kurta. Kuma ku sani su ba wawaye ba ne, suwa Talon su kashe shi, suwa a yi musayin wuta su same shi, ko kuma suwa dai su rasa shi. Amma dai abin da ya yi zaman musu shawa a ce wurin musayin wuta, in suka ji an ce sai a amshe su kashe shi, to duk yadda za a yi daga baya a yi, duk yadda za a yi daga baya a yi. Amma a ce sun kashe shi ya yi shawa. Ba ina so a kashe mutum ba ne, a'a, ita kurta in ta faru ba yadda ba ta faruwa. Amma shi hakan ya zama wa sojojin suka yi alheri, hakan ya zama musu alheri. Dan aka yi musanyen wuta, sojojin Faransa plan da yawa gare su, sun iya kiran na ƙasashe makwabta a zo a kama masu. Ba sai na faɗi suna ba, sun iya kiran na makwabta ƙasashe a zo a kama masu, kuma an iya zakkuwa tunda Faransa ta iya kuce. Kowa san Faransa ta iya kuce. Da haka muna roƙo ga 'yan ƙasar Benin, suna za su itar wannan wutar. Kuma in ku sun kai sassakaci kuma su suka sani. Amma da ma tun farko da ya kamata a ce 'yan ƙasar Benin suna suka hito suka yi dahi suka tare gudan garin Benin ko ina ko ina. Amma idan suka yi sassakaci, wannan kurta kuma za a yi shuye. Da haka yan uwa, mu mai da hankali gare su, ba wai kaga duk bidiyo ka gani kai asabte ba. Wannan bidiyon dai ni ban ce kurta za ta risi ko ba ta risi ba, amma wannan bidiyon dai manipulation ne. Da ku gane ba bidiyon ƙwarai ba ne. Abin da ke son faɗi wannan shine mu fahimci réseaux sociaux. Sai kuma mun zo muku da wani analysis da baya insha Allah. Diya ta kasance zuwa sahi za mu zo muku da labaru insha Allah gobe. Allah ya tabbatar da alheri. Merci beaucoup.